Kamfanin iPhone suna ƙoƙarin kashe kamfanin Samsung a kasuwar waya. Ga wanda ba san me yake faruwa ba, 9 ga watan gobe kenan na September, iPhone za su fidda iPhone 17 series ɗin, iPhone 17 normal, iPhone 17 Air, iPhone 17 Pro da kuma iPhone 17 Pro Max. Ni ban damu da duka shawaran ba, da har iPhone 17 Pro Max da suke ga ta fito da duka abubuwan da kamfanin Apple suka ga za su ɗora mata, ina tabbatar ba lalle kamfanin Samsung su ƙara sayar da waya ba. iPhone 17 Pro Max yanzu haka daga design kawai ta sa duka 'yan kasuwar waya sun tattare kuɗin su sun ajiye, da suke kawai a fitar domin su kwaso su. iPhone 17 Pro Max za ta fito da 12 GB RAM. Idan ka gara ma ka sauke e-football ko ka gara ma ka sauke B football. Za ta fito da battery 5000 capacity. A19 Pro Bionic chip. iOS ɗin da wannan za ta fito da shi kuma iOS 26 ne, wanda shine latest iOS. Front camera 24 megapixel, back camera kuma 48 megapixel double. Kan jikinta ba ta duba da yawan jikinta da aka mata da bayan ta ma, wanda yake kama da wajen MagSafe ɗin nan, shi kaɗai ya isa ja hankalinka ka faɗa da soyayyar iPhone 17 Pro Max. Kuma a rahoto farashin da za ta fito da shi farashin ne mai sauƙi, don ko miliyan 2 bai kai ba. An ji ana sayar muku Samsung da tsada, to Samsung dai sun ci taliyar kaji. Idan har ta fito a yadda ake ga, to tabbas kamfanin Apple sun yi wa Samsung 1-0.